Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV. To alhamdulillah, a har kullum dan wanku ne a cikin wannan tasha, Dr. Nafi'a Bakar, wato Najeriya Kano, wato mai cibiyar wato Darul Fasati wal Hikima, cibiyar take samar da magunguna na gargajiya da abin da ya shafi wato tsirrai da sassaƙai da abin da ya shafi wato abubuwa na haɓar natural. Da haka wannan cibiya tana samar da magunguna daban-daban na hayaƙai da na turarruka da kuma abubuwa na sha da kuma na wanka da na ruwa duka dai da na wato sabulai. Wannan cibiya tana da magunguna daban-daban wanda da abin da mutum ya nema, insha Allah wannan cibiya tana da ma'aikatanta a ko'ina, wanda insha Allah za a kawo mutum saƙo da inda yake. Wannan cibiya tana tura kaya ƙasashe daban-daban. Da haka mai jinmu na ƙasashe da mai ganin mu, da haka ƙofa a buɗe take. In ka lalibi wannan lamba ƙungiya ko kuma kai rijista da ita, insha Allahu za su kawo maka magungunan ko kuma saƙon da ka bayar a duk inda kake cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. Alhamdulillahi, a yau wannan cibiya, a yau mun zo muku da wata fa'ida mai girma. Da haka dan uwan kai bako ne a cikin wannan channel tamu, ka daure ka mana like, ka mana wato subscribing wa wannan channel tamu mai albarka da kuma wata wato Haske Herbal TV. Idan kuma kana kallon ma Facebook ne, to ka dawo ka daure ka mana wato liking wa cikin wannan bidiyo namu, sannan kuma ka daure ka mana follow wa wannan page namu na addu'a da asirai in dai a cikin Facebook kake. In kuma a cikin TikTok kake, to da ka daure ka mana following, ka mana like domin mu samu ƙwarin wato gwiwar kawo muku wasu fa'idoji da kuma wato wasu sarka mujarrabai da yadda Allah subhanahu wataala. Da haka abu da za mu tsara da shi yau insha Allahu shine ina wanda yake da matsalar sanyi. Wato sanyi ala ayi halin jama'a mu gane shine wato ummul abaisin dukkan wani cututtuka da ɗan adam yake iya samun su. Saboda shi sanyi wato shine mafarin wato shigar kowace irin cuta ya bata lasisin zama a jikinka. Da haka yan uwa kan mu raina wa'innan abubuwa, sanyi da basir. Yawwa, yanayin cimakka, yanayin wato irin wato larurar da zaka ɗauke da ita. Da haka malamai suna maganar cewa wanda ya samu ƙarancin wato cin abinci to zai fi ka wato lafiya. In mutum ya fi yawan cin abinci hayam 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 ko ba tare da yana neman magani ba, to lallai zai kasance lafiyarsa takaitacciya ce. To da haka wanda yake da fama da matsalar sanyi, wato ko sanyin mara, ko mata masu matsalar sanyi ko infection, ko kuma wato ƙuraje suna fi so mutum a gaba, ko kuma mutum ya je fitsari yana ji da zafi, ko kuma kamar zai kamar ba zai ba, ko kuma ya kasance wato ko da yaushe jikinsa zai ringa yin ƙaiƙayi yana sosawa, ƙuraje suna fitowa ko makamancin haka. To da haka wannan kana da fama da matsalar sanyi. Da haka kowane ɗan adam da irin wato matsalar da yake tare da ita bayan sanyi, maybe da wani abu, maybe da wani abu. Da haka bincike ne yake sawa ake iya tantance iya abin da mutum yake da shi. Da haka ko duk wanda yake da wata matsala ta ko buƙata akan sanyi, da haka ya iya lalubar wannan ƙungiya, wannan cibiya mai albarka. Sannan akwai magani na sanyi haɗaɗɗe ingantacce wanda wannan cibiya ta haɗa shi. Duk wanda yake da buƙata yana nan wato a jarka ko kuma in ce a garin bokiti, yana nan ana sai da shi 10K, ma'ana 10,000. Duk wanda yake da buƙata a iya kama a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan kuma idan kana so a yi maka kai kuma naka haɗin na musamman, eh, za a iya bincike mu ga abin da yake damun ka, sannan kuma mu ga wani irin haɗi ko kuma wani irin ƙari za a yi maka a cikin haɗin wanda za a yi maka na musamman, domin wato a samu a gusar da ita lalurar da kake da ita. To da haka idan kai mana magana, insha Allah za mu yi bincike mu ga me ya kamata a yi maka, sai a yi maka kai kuma naka haɗin na musamman, ko kuma a yi miki haɗin naki na musamman a duk inda yake a faɗin duniya insha Allahu. Muddin jirgi yana zuwa ko mota tana zuwa, to insha Allah za a kawo miki saƙonki ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka ga waɗanda suke da dama za mu faɗi fa'ida yanzu insha Allahu. Da haka za ka sami wato sassaƙen, ya sunanta, ɗorawa. Ɗorawa, in ka je ka samu ɗorawa, to bishiyar ta, to in ka sassaƙo sassaƙenta. In ka samu sassaƙenta, sai ki samu wato ƴar uwa ko kuma ka samu ɗan uwa, ka samu citta, ka samu kanumfari, sai ka sa su kamar cokali guda ɗaya haka. In ka samu cokali guda, ita ma kanumfarin cokali guda ɗaya, to sai ka sawo ruwa kamar na babban kofi, sai ka sa kofi 4, to sai ka tafasa su. In ka tafasa suka tafasa suka dahu sosai, to sai ka sauke su. In ka sauke ka tace. To san samu dai san lokacin da aka ringa sha da ɗumi za ka ringa sha. Yau ko da yayi sanyi, to ya kaɗan ɗumama shi kaɗan. To insha Allahu a take za ga kana fitsarar da wannan sanyin da ke jikinka.
Da na mara taka insha Allah. Wannan raƙali sahihi ne, ingantacce da Allah subhanahu wataala. Da haka masu neman ƙarin bayani ko ya laliban mu ta 0h1 05 87 82 36. Da haka jama'a, mu ne muku fatan alkhairi. Bukatu na yan uwa duka Allah Ubangiji ya biya, damuwa da rashin lafiyoyi na yan uwa duka Allah Ubangiji ya ɗauke yayi, alfarmar wanda Allah subhanahu wataala ya tsaye da sama domin shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma mun haɗu a wata fa'ida ta gaba.